إلا الله محمد رسول الله. الله.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
حقيقة إن المجرمين حقيقة كافري sun kasance a cikin azabar jahannama khaliduna masu dawwama ne a cikinta, kuma ba a sassauka musu azaba, wahum fihi mublisun, su ababen kawaita masu kawaita ne, kawaitarwa ta eba hasu a cikinta.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Wa ma zalamnakum, Allah ya ce ba mu zalunce su ba, walakin kanu humuz zalimi, sai dai sun kasance su ne azzalimai.
ونادي يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin wa nadaw ya maluku liyaqdi alaina rabbuka. Su ɗan wuta suka kirawo Maluku mai tsaron wuta, suka ce ka roƙa mana Ubangijinka da ya karɓi rayukanmu domin su samu su huta da wannan azabar da suke cikinta. Ƙal ya ce, shi ne ya ce ba da alfi sanatin, sai bayan shekara 1000 tukunna sannan ya amsa musu. Ko shi mala'ika mai tsaron wuta ko kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce innakum maki suna, haƙiƙa ku masu tabbata ne a cikin azaba da'ima.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Laƙar ji'inakum, haƙiƙa ku mutanen Makka, haƙiƙa mun zo muku bil haƙƙi da gaskiya afsa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walakin sai dai yawancinku karihuna lil haqqi, masu ƙin gaskiya ne.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Ya ce bari dai su kafaran Maka sun tubka wani lamari ne a cikin yin kaidi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanda suka haɗu a nan Darun Nadwati. Su Abu Jahalin suke shawarar yadda za su yi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka dinga shirya makirci, suka dinga shirya makinsu. Wani daga cikinsu yake cewa ai abin da za a yi, su tsare shugaba sallallahu alaihi wasallama, su tsare shi. Wasu kuma suke cewa a ba tsare shi za a yi ba, ya zama sun sa ya fita daga cikin gari. To daga baya kuma dai shi Abu Jahalin ya kawo shawarar cewa su taru a cikin kowace ƙabila su ɗauki mutum ɗaya, idan sun haɗu da daddare su je gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zama su yi abin da bai dace ba ga wannan janibin mai girma. Kaga su Banu Hashim ba za su iya ɗaukan fansa akan dukkanin ƙabilan gabaki ɗayan ƙabilun ba. To shine Allah ya ce am abran mu amran, bali dai sun tufka wani lamari na macirki a cikin sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama, fa inna mubrimun, haƙiƙa mu ma masu tufka lamari ne a cikin kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko cikin halakar da su wa'annan kafirai. Na'am.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجويهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Ya ce bari Ya ce bari dai su suna zaton cewa mu ba ma jin sirrahun abin da suke yi a ɓoye, wana jawahun da kuma ganinsu, abin da suke ganawa da kuma abin da suke bayyanawa. Bala, ba haka ba ne lamarin, in ji Allah, bari dai muna jin haka. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, akwai ma'aikanmu su ne mala'iku alhafazatu a gurinsu, yaktubuna zalika, suna rubuta dukkanin wannan, duk abin da suke yi akwai mala'iku da suke rubuta shi.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, in kana lirrahmani waladun, in dai zai yiwu a samu ɗa ga Allah wanda yake arrahmanu fardan bisa ƙaddarawa, a bisa yadda kuke zaton kuna dangana ɗa ga Ubangiji, in dai zai yiwu a samu ɗa ga Ubangiji, to fa ana awwal abidina, to ai ni ne zan zama farkon masu bauta ga wannan ɗan. Yawwa, saboda manzon Allah ai ya fi ku sanin Allah. Yawwa, shi ne fi ku sanin Allah. To in dai bisa ga kaddarawa a cikin zaton ku yadda kuke kaddarawa Allah yana da ɗa, to fa ana awwalul abidina, to ai shi ne zan zama farkon wanda zai yi bauta ga wannan ɗan. To sai dai ya tabbata Ubangiji tabaraka wa ta'ala bashi da ɗa. Na'am, subhana.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Na'am, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda yake shine Ubangijin sammai da ƙasai kuma Ubangijin al'arshi, amma ya sifuna, ya tsarkaka ga abin da suke siffanta shi da shi na ƙarya da suke raba masa da kuma dangana maɗa da suke yi.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Fazarhum, don haka ka ƙyale su su kutsa a cikin ɓarnar tasu, wayal abu, su yi wasa a cikin sha'anin duniyar tasu, hatta yulaqu yawmahum allazi yu'adun, har su haɗu da yinin su wannan wanda aka musu alƙawarin azaba a cikin sa, shine ranar tashin alƙiyama.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Shine wannan Allah wanda yake abun bautawa a sama, kuma shine abun bauta a ƙasa. Wa huwal hakimu, shine wanda yake gwani a cikin halittarsa, al'alimu, wanda yake kuma masani.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Ya ce wannan wanda mulkin sammai da ƙasai yake hannunsa, Allah tabaraka, to ya girmama ya ƙasaita. Wa inda hu ilmu sa'a, kuma ilimin tashin alƙiyama ai yana gurinsu, yaushe ne alƙiyama za ta tashi, wannan ya keɓanta da wannan sanin. Wa ilai yurja'un, kuma gare shi ne suke komawa.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Ya ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata, wa'annan da kafirai suke bautawa ba Allah ba, to ai ba sa iya mallakar yin alfarma ga wani, ba sa iya mallaka alfarma da wani. Yawwa, illa man shahida bil haqqi, wanda yake yi wani alfarma sai wanda ya shaida bil haqqi da gaskiya, shine ma'ana wanda ya shaida da la ilaha illallah. Yawwa, wannan shine yake yin alfarma ga Allah, a gurin Allah. Shi ma yana yin alfarman ne da izinin Allah. Wa hum ya'lamun, su kuma sun san haka. Yawwa, sai wanda ya shaida da Allah ya faɗi la ilaha illallah, to wannan shi yake yin alfarma. Alƙiyama sai wani alfarma, amma shi ma alfarmar sai da izinin Allah. Yawwa, ita alfarma shi ake cewa ceto. Ceto shine alfarma. Yawwa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, annabawa suna yin ceto, mala'iku suna yin ceto, to haka waliyan Allah su ne muminai, su ma suna yin ceto. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ummati laman yashfa'u lil qabilati wa minhum man yashfa'u lil usbati wa minhum man yashfa'u lil ta'ami minan nas Wa minhum man yashfa'u lirrajul alwahid hatta yadkhul aljanna. Yawa, daga cikin al'ummata akwai wanda Allah yake bai ceton kabilarsa gabaki ɗayan kabilarsu. A cikin al'ummar nan sai Allah bai ceton kabila. Akwai wanda kuma ake tara ma ceton gabaki ɗaya da yawa daga cikin mutane. Akwai wanda sai a bai shi kuma ci usba, kamar jama'arsu ko danginsu, sai a ce gabaki ɗayan danginsu an ba shi cetonsu, wanda suka cancanci shiga wuta sai a ce a kiyama sai a ce an ba shi cetonsu ya shigar da su aljanna. Akwai kuma wanda za a ba shi ceton mutum ɗaya a ce ya kai shi aljanna, amma fa duk wanda yana tabbatuwa ne da izinin Allah. Na'am.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Ya ce wallahi idan da za ka tambaye su cewa wane ne ya halicce su, la yaqulun Allah, wallahi sai su ce Allah. Yawa, fa anni yufakuna. To a in dai kun san cewa ga wanda ya halicce ku, Allah shi yana halicce ku, to ta ya ake juyar da ku gabatan bautar Ubangiji?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Ya ce wannan faɗin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ya ce yake cewa ya rabbi, ya Ubangiji na, inna haƙula'i, haƙiƙa wa'annan ƙaumin mutane ne la yu'minuna, da ba za su yi imani ba, su ƙuraishi kenan.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون.
Fasfah anhum wa qul salam, dan haka ka kawar da kanka gabarin su ya rasulullah. Yawwa, kuma ka faɗa cewa ni sha'anina shine aminci daga gare ku, daga kuma daga gare ni. To wannan tun a Maka ne wannan, kafin a yi umarni da a yaƙe su. Fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani, za su san ƙarshen lamarinsu, za su san makomarsu. Na'am.
سورة الدخان مكية وهي 56 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sura ta Dukhani kenan, wadda tana da ayoyi 56 ko da bakwai ko da tara, kuma makiya ce, an saukar da ita kafin hijira. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. Allah shi ne masani da abin da yake nufi da wannan harafan guda biyu, da ha'un da mimu, ha ƙarami da mi'ara.
حميم. والكتاب المبين.
Allah yana rantsuwa da alkitabu, shine alqur'ani almubin, wanda yake mai bayyanar da halal daga haram, mai bayyanar da komai.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Inna anzalnahu, haƙiƙa mu mun saukar da shi, shi alƙur'ani, a cikin dare wanda yake mai albarka, dare wanda yake abin sanyawa albarka, shi ne daren Lailatul Qadari ko kuma daren nisfar ga Sha'aban a gurin wasu malaman. Yawwa, a wannan daren ne aka saukar da alƙur'ani daga can Lauhul Mahfuz, aka zo da shi saman duniya, aka sauko da shi jumlatan wahidatan, gabaki ɗayansa aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz aka, ko kuma daga can sama ta bakwai aka zo da shi saman duniya. To daga saman duniya ne kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala aka dinga sauko da shi, ana kawo shi da kaɗan kaɗan, ito muna jaman aka dinga kawo shi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sauka a cikin shekaru 23. Amma saukowarsa daga can baitul wannan Lauhul Mahfuz, Allahul Mahfuz zuwa saman duniya, wannan a lokaci irin jumlatan aka saukar da shi, kamar yadda kaga sabanin shi kuma Attaura da aka ba Annabi Musa, kaga shi jumlatan ɗinsa shi ma aka kawo masa shi gabaki ɗaya. Shi ko Alqur'ani daga saman duniya aka dinga kawo shi da kaɗan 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 kaɗan, wanda an sani farko abin da ya fara zuwa shine Iqra, ayoyi 5 ɗin nan na farko shi ya fara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan kuma Alƙur'ani ya dinga sauka, ya dinga sauka. Ƙarshen kuma abin da ya sauka shine wannan ayar ta cikin Baƙara. Yawa, na'am. Je wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Na'am.
Inna kunna munzirina, haƙiƙa mu mun kasance masu gargaɗi ne, fiha a cikin ita lailatul qadari au kuma ko kuma daren nisfu sha'aban. Yufraqu, ana rarrabe dukkanin wani lamari hakimin wanda yake abun hukuntawa na sha'anin arziki ko kuma na ajali da wasunsu ma wanda za su zamo a cikin wannan shekara zuwa wata shekara. To a cikin wannan dare ake rarraba komai, ake yi, ake hukunta dukkanin abin da zai kasance. Na'am.
فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Ya ce amuran lamari, ana rarrabe dukkanin lamari min indina daga gurinmu, inna kunna mursilina, haƙiƙa mu mun zamo mursilina masu aiko ma'aika ne. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Ya ce don jin ƙai ga wanda ake aikowa zuwa gare su ɗin. Yawwa, su annabawa Allah ya aiko su don jin ƙai zuwa ga wanda ake aiko su ɗin kenan. Yanzu mu zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama rahama ne gare mu, saboda annabinmu ya fi dukkanin wasu annabawan al'ummatai da suka gabata. To shi yasa sai mu ma wannan al'ummar sai muka fifici dukkanin al'ummai da suka gabata. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Na'am, shine ce rahmatan min rabbika innahu haqiqa shi Allah huwas sami'u, shi mai ji ne ga faɗin su, al'alimu masani kuma bi af'alihim ga ayyukansu.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Ya ce rabbu samawati, ubangijin walardi, ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma ba da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, in kuntum muqinina, idan ku kun kasance masu ya ku mutanen Makka kun sakankance cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ubangijin sammai da ƙasai, to ku sakankance mana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kuma ma'aikin Allah ne mana.
لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين.
La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya in ba shi ba Allah. Yuhyi wa yumiitu, shine yake rayarwa kuma shine yake kashewa. Rabbukum, na Ubangijinku kuma ubangijin iyayenku waɗanda suke na farko.
بل هم في شك يلعبون.
Bari dai su sun kasance a cikin kokwanton sha'anin alkiyama, yal'abuna suna yin wasa wato don izgilanci da janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Subhanallah.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Kenan suna haka suna wasa da izgilanci ga wannan janibi mai girma, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya addu'a a kansu, yake cewa Allahumma inni alaihim bi sab'in ka sab'i Yusufa, Allah ka taimake ni a kansu Quraishu da shekaru 7 kamar irin shekarun nan na fari irin na jama'ar Annabi Yusufa. To shine kaga yadda ya tabbata a cikin hadisi, lokacin da su Quraishu ya zama suka yi kangare ga barin yin imani, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai musu wannan addu'ar. Dan haka sai aka same su da fari, su Quraisawa aka jarrabe su da fari, har sai da saboda tsananin fari ya kai suna cin kashi, ya zamo mutum zai kalli sama amma sai dinga ganin tsakaninsa da sama wa wani hayaki ne tsakaninsa da sama, saboda yunwa da aka jarrabe su da ita, saboda fari da suke cikinsa. Yawwa, to shine sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fartaqib, ka saurare su, yau matatis sama'u bi dukhanin mubin, a yayin da sama za ta zo da wani abu kamar hayaki wanda yake mabayyani. Na'am.
يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Yagshan nasa, da ita wannan zai rufe mutane. Faƙalu suka ce haza azabun alimu, wannan azaba ce wadda take mai raɗaɗi.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Ya ce Ubangiji, suka ce Ubangijinmu ka yaye mana azaba, inna muminuna, mu masu gasgata annabinka ne.
أني لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين.
Ya ce to ta yaya wa'azi gargaɗi zai amfane su? Ma'ana ba zai amfane su ba yayin saukar azaba. Wa qad ja'ahum rasulun mubin, haƙiƙa kuma manzo wanda yake mabayyani, mai bayyanar da aiki ya zo musu.
ثم تولوا عنهم وقالوا معلم مجنون.
Sun matawallaw anhu, sannan sai ya kawar da kai gabarinsu. Wa qalu, sai suka ce mu'allamun, ai shugaba sallallahu alaihi wasallama abin sanarwa ne, wannan alqur'anin wani mutum ne yake sanar da shi, majnunin, kuma suka dangana halin taɓinka a tare da shi. Subhanallah.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Allah ya ce inna kashiful azabi qalila, haƙiƙa mu masu yayi azaban ne, shine wannan yunwar da aka jarrabe su da shi, ƙalilan wani zamani ɗan kaɗan, innakum a'iduna, kuma haƙiƙa ku masu komowa ne zuwa kafircin ku. An ce sai ta kai ta kai shi Abu Sufyana ya tafi har Madina, ya je samu shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce ina gan maka da zumunci, ya ce mutanenka za su halaka, ka roƙi Allah ya yayi wannan azabar da suke ciki na sha'anin fari da aka jarrabe su da shi. Na'am.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
To kuma da aka yi addu'a aka yayi musu ɗin, kuma suka koma suka tabbata akan kafircinsu. Shine Allah ya ce to ka tuna yawman nabdishil badshatal kubra, a yayin da za mu damƙa damƙa wadda take mai girma, shine ranar Badar. Inna muntaqimun, haƙiƙa mu masu yin kamu ne na azaba.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Ya ce haƙiƙa mun jarrabi mutanen Fir'auna ƙabalahun a kafin su, waja'ahum rasulun, manzo wanda yake manzo shine Annabi Musa ya zo musu, karimu, wanda yake mai girma gurin Ubangiji.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Yake cewa manzo mai girma ya zo musu gurin Allah shine Ammar Musa, ya zo musu da cewa addu ilayya ibadallah, ku bani, ku miƙo min abin da yake ma ad'ukum, ku bani abin da na kira ku zuwa gare shi na imani, ya ibadallah, ya ku bayan Allah, inni lakum rasulun amin, haƙiƙa ni ma'aiki ne gare ku, aminin kuma amintacce akan aiken da nake tare da shi.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Wa Allah ta'alu alallah, kada ku yi girman kai ga Ubangiji ta hanyar saba masa. Inni atikum, haƙiƙa ni na zo muku bi sultanin, da hujja, mubinin, wadda take mabayyaniya.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
To don haka sai suka yi masa alkawarin da cewa za su jefe shi, shi Annabi Musa. Sai ya ce wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumu, ni na tsaraitu da Ubangiji na da ubangijin ku, an tarjumuni, da kada ku jefe ni.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Idan ba ku ba da gaskiya da ni ba, fa atazulun, to ku nisance ni, ma'ana ku nisanci cutar da ni.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Fada'a rabbahu, dan haka sai ya kira ubangijinsa, anna haƙula'i, da cewa wa'annan ƙaumin mutane ne mujrimuna, wanda suke kafirai.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce da shi fasri bi ibadi laila innakum muttaba'un, ka tafi da bayina su ne Bani Isra'ila a yankin dare, innakum muttaba'un, haƙiƙa ku ababen bi ne, Fir'auna da jama'arsa za su biyo ku.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Wa turkil bahara rahawan, Ya ce ka bar kogin rahawar yadda yake a buɗe, innahum jundun mugraqun, haƙiƙa su jama'a ne wanda suke ababen dulmiyarwa a cikin ruwa. Saboda lokacin da shi Annabi Musa egu banu Isra'ila suka zo za su haye shi wannan ruwa, an ce bayan ya sanya wannan sanda nasa a cikin ruwan ya tsage, shi kenan gabaki ɗaya sun shiga da banu Isra'ila. To an ce to yayi nufin ya dawo ya kuma bugar shi ruwan da wannan sanda nasa domin ruwan ya kuma haɗewa don kada su fir'auna su tsallako su biyo su. To an ce to sai Ubangiji ya ga masa ya ce wato rikil bahara rahawa, ka bar ruwan yadda yake, ka bar shi a nitse yadda yake a buɗaɗin nan domin za su shigo ciki. Innahum jundun mugraquna, su jama'a ne wanda suke ababen dulmiyarwa. To an ce daga nan kuma sai Annabi Musa ya nutsu da haka. Na'am.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Wa zuru'in. Ya ce da yawa suka bar gonakai wa uyunin da kuma idanuwar ruwa da take gudana, wa zuru'in da yabanyoyi, wa maƙamin karim da kuma mazauni wanda suke masu kyau na alfarma, su fir'auna da mutanensa suka bari. Wani amatin ga kuma abubuwa na jin daɗi, kanu fi fakihina da suka kasance suna ni'imtuwa a cikinsu.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Ya ce haka lamarin yake, wa aurasnaha, sai muka ga su waɗannan dukiyoyi da su fir'auna suka bari, sai muka ga dawwada ƙauman wasu mutanen, ƙauman akhiri da wasu mutanen, su ne banu Isra'ila.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ya ce fa ma bakata alaihimus sama wal ardu, sama da ƙasa ai ba ta yi kuka a kansu ba. Yawwa, wa ma kanu munzarina, kuma ba su zamo ababen jinkirtawa ba ne domin karɓar tubarsu. An ce kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi, wa ma min ahadin, babu wani mutum face yana da ƙofa ƙwaya biyu a cikin sama. Ƙofa ɗaya ta tafiyar ayyukansa, duk aikin da kake ta yi yana tafiya ne. Ƙofa ɗaya kuma Ubangiji ya yi ta ne ta sakowar arzikin mutum, duk inda arzikinka, arzikin da Allah ya kaddara ma to sai ya faɗo ya zo ya sami ka. To an ce idan mutum ya mutu, to su wayannan ƙofofin suna yin kuka akan mutuwar mutum. Su wayannan ƙofofin sai su yi ta kuka akan mutuwar mutum. Kuma an ce hatta guraren da kake yin sallah, guraren da kake yin ibada, su ma wannan duk suna yin kuka idan bawan Allah ya mutu. Walaqad najjayna.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Ya ce haƙiƙa mun tseratar da banu Isra'ila min al'azabul muhin, daga azaba wadda take ta wulaƙanci, shine kakkashe ƴaƴayensu da fir'auna ya dinga yi, da kuma bautar da matansu da ya dinga yi, haka ya dinga yi musu, ya dinga yi musu. Allah sai ya zo tseratar da su, su banu Isra'ila. Amma duk wannan ni'imar da Allah ya musu, ƙarshe sai suka fitar cewa Allah, sai suka kafircewa Allah. Min fir'auna.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Min al'azabul muhin min fir'auna, badali kenan daga azabu din. Innahu haƙiƙa shi fir'auna kana aliyan min al-musrifin, ya kasance mai girman kai ne min al-musrifin, daga cikin kuma wanda suka mabarnata, su ne kafirai.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Ya ce haƙiƙa mun zaɓe su, su banu Isra'ila, ala ilmin, a bisa saninmu da saninmu da halinsu, alal alamina, muka zaɓe su akan al'ummar, wato al'ummar zamaninsu. Yawwa, su ne mutanen zamaninsu, akan haka muka fifita su. Dan a nan wajen ba zai zamo har al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda da nassin shari'a, da nassin shari'u cewa ita al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafificin al'ummiya. Na'am.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Wa atainahum min al-ayati ma fi bala'un mubin, muka ba su daga ayoyi abin da akwai jarraba, jarraba ta ni'ima mabayyaniya a cikinsa.
إن هؤلاء
Ha'ula'i, haƙiƙa wa'annan su ne kafiran Maka, la yaquluna, lalle suna cewa in hiya illa mautatuna al'ula, ai babu wata mutuwa, babu wata mutuwa, babu wata mutuwa fati mutuwan nan, mutuwan mu ta farko. A halin suna nufa suna mani mutuwar farkon nan da ita ce, babu wata mutuwa. Wa ma nahnu biman shirin, mu ba ababan tashi ba ne.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
To don haka ku zo da iyayenmu, in ji su kafirai suke faɗa, ku to mana da iyayenmu da suka mutu mana, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne cewa za a tashe mu bayan mutuwanmu. Kamar da Imam al-Qurtubi ya faɗa, an ce Abu Jahlin shine yake faɗan wannan, shine yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama, in dai da gaske ne an ce idan an mutu za a tashi, to ina so ka dawo mana da Kusayyu, can Kusayyu, can kakansu Kusayyu, ka dawo mana da shi. Ai mun san Kusayyu mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai alfarma, a dawo mana da shi. In aka dawo mana da shi ya gasgata ka yi mana bayanin cewa ai ya mana bayanin zuwanka, to sai mu yadda. Subhanallahi. Qala ta'ala.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce am khairun aw qawmu tubba, yanzu su ne mafifita ko kuma mutanen Tubba'u? An ce Tubba'un annabi ne, wasu kuma sun ce a wani mutumin kirki ne. To su ne mafifita ko kuma su wallazina min qablihim, da wayannan da suke gabaninsu, a halaknahum, Allah ya ce duk mun halaka su da sababin kafircinsu. Ma'ana ai su ba su fi su ƙarfi ba su mutanen Maka, kuma ga su mun halaka su. Innahum kanu mujrimin, haƙiƙa su sun kasance mujrimi na kafirai.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Wa ma halakana samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba da abin da yake tsakanin su la'ibina ababen wasa, ba mu halicce su don wasa ba.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ma halakana ma ba mu halicce su ba da abin da yake tsakanin su illa bil haqqi, sai da gaskiya. Yawa, domin mu su nuni akan girman ikonmu da kuma hadaniyar Allah. Walakin na aksarahum, sai dai yawa yawan su mutanen Maka, la ya'lamun, ba san haka ba.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Inna yawmal fasali, haƙiƙa ranar hukunci shine ranar alƙiyama, miqatuhum shine ma'alƙawartarsu, ajma'i na gabaki ɗayansu.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Yace yawma la yughni maulan, a ranar da wani makusanci baya wadatar da wani makusanci, baya wadatar da shi komai, wala hum yansuruna kuma wala hum yansuru kuma su kuma ba ababen taimako ba ne.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Yace sai dai wanda Allah ya ji kansa, su ne muminai. Yawa, wannan wani yana iya nema wa alfarma da wani da izinin Allah. Innahu haƙiƙa shi Allah huwal azizu, shine mabuwayi, arrahim kuma mai jin kai.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Yace inna shajaratu zaqum, ita bishiyar nan ta azzaqum, wato bishiyar nan wadda take fitowa akan wuta, wadda take mai makaki, to da amal Assimi, abincin wanda yake mai laifi ne, ma'abucin laifi babba, shine Abu Jahalin da mutanensa.
كالمهل تغلي في البطون.
Ya ce kalmula haka take yadda ka san dalaki, irin dalakin man nan wanda ya gali da yake zaɓalɓala filbuɗuni a cikin cikuna.
كغلي الحميم.
Ka gayyal hamim, ya ce kamar irin zaɓalɓalan nan na ruwa wanda yake mai tsananin zafi.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
To za a faɗa ga su zabaniyawa, za a ce huzu, ku kama shi, Shi wannan asimu din shine Abu Jahalin. Za a ce ku kama shi, ku ja shi zuwa tsakiyar wutar jahannama.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Sannan ku zuba a kansa daga azabar ruwa wanda yake mai tsananin zafi.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Yuqalu, za a ce da shi Abu Jahalin da kuma wanda yake da aiki irin nasa, zuk, ɗanɗana azaba, innaka antal azizul karim, wai haƙiƙa kai kana rayawa kai mabuwayi ne, kai karimi ne ko? Yawa, haka yake tafiya a cikin garin Maka, yana taƙama, yana jin izza, yana jin shi mabuwayi ne, karimu. Yawa, to zaka za a ga mace kai abin ka kaddar kana ganin kai antal azizu ne karimu ko, to ɗanɗana azaba. Yawa, mai girma kuma a ce kuma a cikin azaba.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Za a ce da su haƙiƙa wannan azabar da kuke gani to shine abin da kuka zamo kuna kokonto a cikinsa.
إن المتقين في مقام أمين.
Innal muttaqina, haƙiƙa su wanda suka masu tsoron Allah, fi maqamin amin, suna mazauni wanda yake amintacce, wanda babu tsoro a cikinsa. Allah ya sanya mu cikinsa.
في جنات وعيون.
A cikin aljannatai wa uyunun, da kuma idanuwar ruwa.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Ya ce suna sanya tufafi daga alhariri, min sundusin shine alhariri wanda yake mai shatan alhariri, wa istabarakin, da kuma alhariri wanda yake mai kauri, mutaqabili suna masu fuskantar juna.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Kazalik, haka lamarin yake. Allah ya ce wa zawwajnahum bi hurin in, sannan mu za mu gwama su, ko za mu aura musu, ko kuma za mu tabbatar musu bihurin, da fararen mata, inin wanda suka masu manyan idanu.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Ya ce suna kiran hadimai na aljanna, fiha, a cikin aljanna, da su zo musu da dukkanin kayan marmari daga cikinta, aminina, suna masu amincewa daga yankewarta.
لا يذوقون فيها الموتة إلا الموتة الأولى ووقيهم عذاب الجحيم.
Ya ce ba sa ɗanɗanar mutuwa a cikinta illa illar mautatal ula, sai dai wannan mutuwa ta farkon nan da suka yi ta. Yawa, wa qahum azabal jahim, kuma Ubangiji ya tsare su, ya kuɓutar da su daga azabal jahim, azabar wuta. Allah ka tsare mu, Allah sama daga cikin rahamar Ubangiji. Wannan shine wanda ya raba wuta. Yawa, wanda ya mutu ya shiga gidan rahama Allah shi ya raba wuta. Na'am, fadala.
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Ya ce wannan dan fadala da Ubangijinka, daga Ubangijinka, zalika, wannan, huwal fawzul azim, shine rabu wanda yake mai girma. Allah ka ba mu shi.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Fa inna ma dar da yasannahu, mun sawwaƙi alqur'ani ya rasulullah, bilisanika, da harshenka, ma'ana da yaranka, la'allahum yatazakkaruna, ko cewa su za su wa'azantu. Ga alqur'ani nan da yaranku ne larabci, yawa, ko za ku wa'azantu. Lakinnahum la yu'minuna, sai dai cewa su mutanen Makka ba su yi imani ba.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Ya ce fantaqib, ka saurari halakarsu, innahum murtaqibuna, su ma masu saurara ne.
سورة الجاثية مكية وهي 36 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Jasiyati kenan, Makkiya. Ita mata Makkiya ce, ta sauka kafin hijira, tana da ayoyi 36 ko kuma 37.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, hemim. Allahu alam bi muradihi bihi, Allah shi ya san abin da yake nufi da hemim, da wannan harafai guda biyu. Tanzilul kitabi, saukowa wannan littafi, minallahi, daga Allah ne.
Al'azizi wanda yake mabuwayi, alhakim wanda yake gwani a cikin aikinsa. Saukar da Alƙur'ani daga Allah ne, wannan ya isa girman Alƙur'ani, kasancewa ba wani ne yi shi ba. Yawa laysa bi ta'lif rajulin, ba talifin wani mutum ba ne shi, a littafi ne daga Allah kawai.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Haƙiƙa a cikin halittar sammai da ƙasai akwai ayoyi da suke nuni a bisa ƙudurar Allah da wahadaniyar Allah. Sai ya ce amma lil mu'minina, ga muminai. Muminai ne za su fahimci haka. Kai kana duba yadda ginin sama yake, ka duba yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, kai ka san akwai wanda ya wannan aikin, kuma wanda ya wannan aikin lalle shine gwani, shine Allah. Na'am.
إن في السماوات
Wa fi khalqikum.
وفي خلقكم وما يبث من دابة لآيات لقوم يوقنون.
Wa fi khalqikum, haka nan a cikin halittarku, a cikin halittar kowa daga cikinku, tun daga halittarka zuwa kana nuɗufar mani, ka juyo ka koma jini, ka juyo ka koma gudan tsoka, har ka zama mutum. Wa ma yabussu, da halittar abin da ake rarrabawa ake watsawa, min dabatin, na dukkanin abin da yake diddike a ban ƙasa. To ayatun, shi ma wannan akwai ayoyi, liƙaumi yuqinu, amma da mutane wanda suke kaskankancewa da tashin alkiyama. Duk wannan akwai ayoyi a ciki. Inda za ka samu irin microscope ɗin nan, irin yadda ɗigon mani yake, idan ka sanya shi ka duba, ka je lab a sanya ma shi ka duba, ka ga yadda yake, yayin da yake ɗigon nan yake motsi, da sanda ya juya ya zama gudan jini, da sanda ya juya ya zama gudan tsoka, da sanda ya fara zama ɗan adam, za a gan shi uwa wani mai jela-jela kafin a gina ƙashi a jikinsa. Haka za ga yana yana motsawa, yana motsawa, in yana ciki yana girma, yana girma da kaɗan kaɗan. To wannan akwai ayoyi a ciki. Daga nan kuma har ka zama mutum, ka fito duniya, ya zamo kana tatata, har kuma ka zo ka girma. Wannan akwai ga mai hankali, in ya duba wannan ya san lalle wannan akwai lamarin Allah a ciki. Na'am.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيي به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Haka nan a cikin sassaɓawar dare da rana, dare ya tafi, rana ta zo, yini ya tafi, dare ya zo cikinsa. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Ubangiji ya saukar daga sama, min rizqin, na ruwa. An kira ruwan sama da cewa rizqu, arziki ne, saboda ai shine sababin samuwa arziki. Shi ruwan, yayin da ruwa ya sauko ya taba ƙasa, shi kenan sai arzikin ku sai ya fito. Fa ahya bi al-arba, Allah ya ce muka raya ƙasa da shi, ba da mautiha, bayan mutuwar ƙasa, bayan ta yankwane. Wata sirifin riyahi, da kuma bugawar iska. Wani zubi, wani lokacin kaga iska ta yi yamma, wani lokacin kaga ta buga ta yi kudu, wani lokacin ta yi arewa, wani lokacin kaga iskar a tsaye. Kuma in ka samu masana dukkanin sun yi iska, yayin da iska take bugawa take yin kudu, da za ka samu masana za su ce alama ce ta yanayi kaza. Idan iska ta taso ta buga ta yi gabas, za a ce alama ce ta yanayi kaza. Yace to duk wannan ayatun, ayoyi ne da Allah yake nunawa, liqaumi ya aqiluna, amma sai ga mutane wanda suke masu hankali, masu hankalta. Idan sun ga haka sai su yi imani. Duk wannan tasarrufi ne na Ubangiji.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Tilka ayatullahi, wa'annan ayoyi da aka ambata, ayatullahi, ayoyin Allah ne fa, ayoyi ne na Allah da suke dilala akan wahdaniyarsa. Na tuluha alayka bil haqqi, da muke karanta su gare ka ya Rasulullah, bil haqqi, muke karanta masu bil haqqi, da gaskiya. Fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayati yu'minuna. To da wani zance ne ba'dallahi, Bayan zancen Allah shine alqur'ani da ayoyinsa, yu'minuna, kuma su kafiran Maka za su yi imani? Da wani zance ne bayan alqur'ani za su yi imani? To a nan wajen irin jama'an nan da ake ce qur'aniyun, wanda ba sani ba, idan sun zo irin wani wajen sun ce ai ga Allah ya ce, da wani zance ne bayan alkur'ani kuma za a yi imani? Sai su ce to ah, mun gaya muku ai babu wani hadisi, alkur'ani kawai. Na sun manta kuma Allah ya ce wa ma ata kuma rusulu fa khuzuhu, abinda manzon Allah ya zo muku da shi to ku riƙe shi. Yawa, duk abin da annabi ya zo da shi to wannan ku riƙe shi, daga Allah ne. Yawa, wa ma yantiqu anil hawa. Na'am.
ويل لكل أفاك أثيم.
Dan haka kalmar azaba, azaba ta tabbata ga dukkanin wanda yake maƙaryaci, asimin, wanda yake mai yawan laifi.
يسمع آيات الله تتلي عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Yasma'u ayatin la, da yake jin ayoyin Allah shine alqur'ani, tutula alaihi, da ake karanta masa, summa yusirru, sannan sai tabbata akan kafircinsa, mustakbiran, yana mai girman kai gabanin imani, ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji wannan ayoyin ba. Allah ce tafa bashirhum bi azabin alim, kai masa bishara da azaba wadda take mai radadi.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا.
Na'am.
أولئك لهم عذاب مهين.
Wa iza alima min ayatina shay'an, idan wani abu daga cikin ayoyinmu ya isan masa kuma ya san cewa daga gurinmu ne, ya san cewa daga cikin ayoyinmu ne, ittakhadha huzu'a, sai ruki wannan ayoyin abin izgilanci. Ula'ika, wa'annan masu yin ƙaryar, masu yin izgilancin nan, lahum azabun muhim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Azabun muhim, azaba ta wulaƙanci ta tabbata a gare su.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Min wara'ihim jahannam, a gabansu jahannama, akwai jahannama. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, abin da suka tsururuta na dukiyoyi da irin da dukiyoyi da waninsu, wannan ba zai wadatar da su komai ba. Wala mattakhazu min dunillahi awliya'a, ko ku abin da suka riƙa na iyayen giji su ne gumaka ba Allah ba, wannan ma duk ba zai wadatar da su komai ba. Walahum azabun azimun, azaba mai girma ta tabbata a gare su.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Ya ce haza hudan, wannan alƙur'ani hudan shirya ne mina dalalati, daga bata. Wallazina kafaru bi ayatin lahi, wa'annan wanda suka kafirce da ayoyin Ubangiji, lahum azabun, azaba ta tabbata gare su, min rijzin alim, daga azaba wadda take alimun, wadda take mai raɗaɗi. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha da salatul fati. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Amin. Amin. Amin.